أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم أفتح علينا حكمتك وانشر علينا رحمتك يا ذا الجلال والإكرام. اللهم نور بكتاب قلبي وأدلي به لساني وشرح به صدري واستعمل به جسدي بحولك وقوتك، فإنه لا حول ولا قوة إلا بك. اللهم اجعل نفسي ونة تؤمن بلقائك وتردى بقرائك. اللهم ارزقني فهم النبيين وحفظ المرسلين وإلهام الملائكة والمقربين. اللهم أمن لساني بذكرك وقلبي بكشيتك وسري بداعتك. اللهم يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. الحمد لله، الحمد لله. Allah mun gode maka da ka ba mu iko muka zo muka zauna a wannan waje domin za mu bayani ne ma'ana a kan suratul Ikhlas. Saboda muna cikin waɗannan kwanaki guda 10 na watan Zulhaji, to da muka mun yi bayani akan cewa falalan malara da kun guda 10 da kuma falalan azumin ranar Arfa da kuma wanda ya azumi na sauran kwanakin. To sannan kuma sai ya zama cewa muga cewa a cikin azkarai ana so a wannan kwanaki 10 mutum yawaita istighfari, yawaita salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, yawaita hailala, yawaita tasbihi subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah wallahu akbar wala hawla wala quwwata illa billah azim. Mutum yawaita. Sannan da sauran nau'ika na tasbihi iri daban-daban. To saboda haka shine ya zama sai muka cewa ita wannan sura, suratul Ikhlas, ma'ana ita ce shugaban ayoyi, ita ce shugaban surori na Alƙur'ani gaba ɗaya. Surorin Alƙur'ani gaba ɗaya, ita suratul Ikhlas ita ce shugaban surorin Alƙur'ani. To shine ya zama kuma idan a aya ce, ma'ana shugabanin ayoyi na Alƙur'ani gaba ɗaya ita ce Ayatul Kursi. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ma'ana duk wanda yake karanta Ayatul Kursi daga an gama sallar farilla, to ma'ana abin da ya mai gina shiga aljanna to shine mutuwa, ma'ana na mutuwa shi aljanna ne. To shi za a ga cewa daga an gama sallah makaranta Ayatul Kursi kafa ɗaya. To sai zama ita ba wannan suratul Ikhlas ita ce shugabanin suran Alqur'ani. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya karanta ta kafa ɗaya Allah zai bashi ladan kamar ya karanta izifi 20 ne. Idan karanta ta kafa uku kamar ka karanta izifi 40 ne kafa biyu. Idan karanta kafa uku ma'ana Allah zai baka ladan ka karanta izu 60 Alqur'ani. Wanda bai iya karatun Alqur'ani ba, ma'ana ya ɗauko tun daga ɓangaren hannasi ya ɗora maka su, ma'ana wani subi ya riga sauka duk kwana uku, duk sati ko duk kwana 11, to ko kuma kullum izu izu, ma'ana wata biya sauka, to sai ya ta karanta ya ta tasbih da qul huwallahu, shi ma zai samu ladan wanda ya karanta Alqur'ani. Saboda haka Allah subhanahu wataala cikin fallarsa da haramarsa ma'ana ya ba mu wannan Alqur'ani gaba ɗaya, kuma a cikin Alqur'ani wannan sura tana da daraja. Saboda haka za mu shiga karatu, shine muga cewa a wannan kwanaki na 10 na watan Zulhijja, ma'ana a cikin askaran da muka ɗauka mu haɗa, wasu za su ɗau adadin istighfari, wasu salati ga Annabi, wasu la ilaha illallah, wasu tasbih, wasu wadda za su haɗa ko da su dinga adadi kanan. To a cikin musu haɗa suratul Ikhlas, don suratul Ikhlas tana da daraja, babbar sura ce domin tana nuna girman Allah subhanahu wataala. To shine babban shehin nan Sheikh Abdul Wadud a cikin littafinsa na tafsirinsa, to shine yake bayani akan wannan suratul Ikhlas. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa yakul lahu kufuwan ahad. Allah subhanahu wataala ya ce qul ya masa Rasulullah, ma'ana tambayar da suke maka akan cewa shi ya Allah yake, ya Allah yake, za a ji a gaba. Saboda haka sai ya zama ka ce duk wani abu za su siffanta ya Allah yake, a shi Allah laysa ka misli shay'un, Allah bai kawa da duk wani abu, in dai a cikin halittar sai Allah bai kawa da wannan abu. Saboda haka ko da idan ka ji an ce ma'ana Yadullahi, hannun Allah, to hannu na kuda ba irin hannu naka mai yatsa guda biyar ba. Saboda kai na kake da hannu mai yatsa biyar, hannu ma'ana wanda ke da kashi da tsoka da ma'ana da ɓargo da jijiyoyi. To saboda duk halitta Allah ne wannan, su ana halitta kashi da ɓargo da jijiyoyi ne da mani. To saboda in kaji Allah ya ce yadda, to ba irin hannunka ba ne. Ko mala'ika, in kaji an ce mala'ika Jibrilu ko wani mala'ika ya ɗauko wani abu da hannunsa, to shi kuma hannunsa hannu ne na haske, ma'ana haske Allah ya ce da siffa ta hannu, amma na haske. Kai kuma hannunka a ƙashi da ɓargo da tsoka da waye da sauransu da ruwa. To shine ce qul ga ya masa ya Rasulullah, tambayoyin da suke maka kace huwallahu, shi Allah na ahad, shi kada yake. Saboda haka shi ahadin nan ma'ana shine ya halicci komai, shine fadir samawati, wanda ya halicci komai. Saboda haka ahad shi kadai ne. Saboda kuma duk wani abu da gani ma'ana a duniya ko lahira, saboda haka duk inda ga wani abu, to Allah nan shine ya halicci abu. Su ma masu tambaye ubangijin nan wanda ya turo annabi sallallahu alaihi wasallam, to shine ya halicce su. Saboda kawai sallama ma Allah, Allahu samad. Saboda haka huwallahu nan, Allah nan shine wa? Shine Allahu samad, shine ma'ana abun nufi da buƙata. Ma'ana dukkan halittu tun daga mala'ika da rauhani da aljani da mutum da dabbobi da tsuntsaye da duk wani abu halitta, saboda haka wanda suke cin abinci, saboda haka suna neman wannan abu ne a wajen Allah. Saboda haka idan dan adam ne bai lafiya, yana neman waraka ne a wajen Allah. In yamsaska Allahu bidurun fala kashifa lahu illa hu. Idan Allah ya jiro ka ba mai yayewa sai shi. Saboda haka shi Allah nan, in kuna ganin cewa misali ko a siffanta a ce kaza, a shi huwallahu na Allah nan shine lam yalid wa lam yulad, wanda ma'ana bai haifa ba, ba a haife shi ba. To inda dan adam ne wanda yake a cikin zuri'ar Annabi Adamu, to mace ta haife shi. Saboda haka kaman shi Annabi Adamu shi ba uwa ba uba, wannan aya ce daga cikin ayoyin Allah, ba uwa ba uba. Ita kuma Hawwa aya ce daga cikin Allah, ita kuma akwai uba ba uwa. Saboda ya she ka taba ganin Allah? Sai Allah ya halicci Hawwa da kashin haƙarƙari na hagu na Annabi Adamu. Saboda shi kuma Annabi Isa aya ce daga cikin ayoyin Allah. Shi kuma Allah ce inna masala Isa inda Allah ka masala Adam. Halitta Annabi Isa wajen Allah kamar halitta Annabi Adamu. Shi Annabi Adamu ba uwa ba uba. Saboda kalaqahu min turabin, an halicce shi ne da yubu. To shi wannan su maƙalo kun fa yakun, shi ma Annabi Isa kun fa yakun ne. Saboda shi da uwa ba uba. Saboda wannan ayoyi ne babban Allah, ma'ana wajen halitta Annabi Adam ba uwa ba uba, Hawa ita da uba ba uwa. Saboda shi kuma Annabi Isa ko ba uba. Saboda baka taɓa gana to Allah in ya ga dama. Saboda tunda ya halitta ba uba, saboda sai uwa. Tunda ya halitta da uba ba wa Hawa, shi wa halitta, to in ya ga dama kawai zai iya je dan adam kawai gashi kun fa kun ne kawai. So yana kuda kan kuma inna Allah ala kulli shay'in qadir. To amma Allah yana abu daidai hankalinka ne. To saboda kul ka ga bas huwallahu, Allah nan, huwallahu Allah shine lam yalidi, wanda bai haifa ba. Huwallahu, shi Allah ne shine walam yulad, saboda ba haife shi ba. To saboda laysa ka bi shi, Allah bai kawo da komai. Huwallahu Allah shine walam yakul lahu, babu wani kusa da shi wanda ahad, wani wanda yake kuba wanda zai taimaki Allah, babu. Bai da wani kini kawai da za a ce wayo gashi, ko kuma Allah yana sha a kawai shi Allah kun fa ne. Saboda duk abin da gani ya halice shi, hatta ƙwaro ne ko kiyashi ne ko wani abu ne ko sai ko sai duk wani abu da ga yi, ita babu, ai babu kalma ce ita, babu Allah ya halice ta. In ka ce akwai, ita ba kalma ce, za a iya ce akwai, za a iya sa harfanta a ɓangaren Arabi ko boko. Saboda ita ba akwai, ita ma halitta Allah ce. Saboda wallam yakul lahu, Allah shi kare. To shi malaki cewa kana saboda nuzul hazi surati kama qala Ubay bin Ka'ab wa Jabir bin Abdullah wa Abu Aliya wa Sha'abi wa Ikrimata radiyallahu anhu ajma'in annahu ijtama'a kufaru Makkata wa hum Amir bin Tufail wa Zaid bin Qais wa ghayrihima wa qalu ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam lana rabbaka min ay shay'in huwa, aw huwa min zahabin am min fidatin. To saboda haka shine zama dalilin sauka wannan aya qul huwallahu ahad nan, ita wannan suratul Ikhlas, ma'ana su wasu kafirai ne sai suka haɗu, kafiran Maka suka haɗu, da suka haɗu saboda akwai Amir bin Tufail da Zaid bin Qais da wasu waɗanda ba faɗa ba a cikin wayar. Shikenan da suka haɗu suka yi mitin, suka to abin da za mu yi, su daga cikin kafiran suna da sauƙin zuciya, ma'ana su ba su tsaurara akan annabi cewa ko a cutar da shi ko a kore ko a'a. Sai suka ce abin da za mu yi, tunda an yi mitin mu mun haɗu, Ba sauran su sun nuna zafi a wajen mita, saboda mu mutum je mu samu annabi Muhammad. Sai aka su wajen annabi su tambaye su ce kai mu da mun nake so ai dai na aiwata allolin mu ne, to ya gaya mana shi Allah nashi wani iri ne. Sai suka samu suka ci to suka samu annabi suka ci to dama man kana aibata ga gumaka da waye, wasu na kan dutse, wasu suna gidajen saboda tsabar bauta, wasu za su hau kan dutse suke bauta, wasu ba su dawo su shiga cikin Ka'aba su yi bauta, wasu kuma in sun koma gida ma wajen kwanciya ma an dan aje wani dan huki na kare ai bauta, to tsabar bauta. To me zai faru shine sai suka ce abin da za mu yi, mun yi mitin, amma su waɗancan sun tsaurara maganganu akan ka ai ma kaza kaza, amma mu saka muna ganin cewa kuwa baka taɓa yin wani abu da za a cutar ba, kullum kai da kana kira mu ne akan cewa abin da kake kira mu shine zai amfani mu. To saboda haka ka gaya mana mu dai allolin mu waɗanda suke kan dutse, saboda haka wasu na zinare ne, wasu allolin wanda suke cikin abin nan, wasu kuma na azurfa ne. To saboda haka muna so gaya mana shin shi ubangijin nan da ya aiko ka, shin shi ne menene, na azurfa ne ko a shi na zinare ne muke so gaya, domin ita zinare ta bi komai. Saboda haka wanda ya fita ko shi da sai yaqut, shi gaba ke da zinare, shine kan Allah ya cewa ka anna kunnal yaqut wal murjan, su ya mata yaqut, su ya mata abin nan aljanna, kai ka ce yaqut. To shi suka ce aw min hadidin aw min nuhasin fa inna alihatina min hazil ashiya. Fa qala an-nabiy alayhi salatu wassalam min tilqa'i nafsihi wa la yashbihu shay'an. Fa anzala Allah ta'ala hadhihi surati wa qala qul ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam huwa Allahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Sai suka ce to muna so gaya mana shin Allah naka na zinare ne ko na azurfa ne? An san da zinare ya fi azurfa, ita kuma ya kuta ya fita. Aw min hadid, Allah naka ko na bakin ƙarfe ne? Aw min nuhas, shin Allah na ko na tagulla ne? Fa inna alihatina min hadha, domin su allolin su yawa waɗanda suka kowa kuɗi a cikin su to na zinare suke, na ƙasar su kuma sai su yi Allah na azurfa, na ƙasar su kuma sai su yi Allah na tagulla, na ƙasar kuma sai su yi Allah kuma na bakin ƙarfe, saboda su talaka da ba su da kuɗi, kowa da irin matsayin shi, irin allolin da yake. To shi suka ce shi ne annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce musu wannan abu da kuma faɗa kuka ce kun yi mitin, saboda haka wasu tsaurara magana a kaina ko yanzu kun zo, to wannan abun da mitin da ku da komai, tunda kun yi mitin akan haka, wannan abu ya fito daga can cikin zuciyarku da kuke tunanin cewa wannan abu daga cikin zuciya, to shi Allah laisa ka misli shay, shi Allah baya kama. Saboda haka shi Allah bai kama da komai. Saboda haka idan ka ce shay'un ne, to shi inna Allah ala kulli shay'in qadir ne. Duk wani abu shay'un, duk abin da gani ƙwaro ne, dabba ne, kuɗin cizo ne, kwarkwata ce, waye, kiyashi ne, da abin da ka sani halittu da cikin ruwa da waye, da abin da kake gani gidaje da mota, to saka su ne shay'un. To inna Allah ala kulli shay'in qadir. To akan wani abu da kake gani, saboda shi bai iko na kan komai. Saboda kuɗin da ku zo, kuna da kunnuwa, kuna da indinda, kuna da hanci, kuna da haƙori, kuna da wasu, to wannan su ma duk shay'un ne. To shi mai iko akan komai, yau yana sai zare ma da shi na to shine sai Allah ta'ala ya saukar da wannan sura, suratul Ikhlas, ka ga musu ya Muhammad kace huwallahu wannan ahad, shi kadai ne, shi ba da zinare ba ne, shi ne ba na azurfa ba ne, shi ba na bakin ƙarfi ba ne, shi ba na tagulla ba ne, a ahad, shi Allah ne kawai. Saboda haka azurfan ma ita ya halice ta, zinaran ma shi ya halice shi, bakin ƙarfin ma shi ya halice shi. Saboda haka duk abin da kuke bauta ba shi ya halice su. To huwallahu ahad, Allahu samad, ma'ana shi abin nufi da buƙata duk halittun nan shi wannan kowa ne ma ke a wajen shi, ma'ana sutura shi, abincin shi ne, lafiyar shi ne, komai a wajen Allah yake nema. Saboda ba mai ba da su shi. Qala ibn Abbas as-samadu allazi wala ya'kulu wala yashrabu wa huwa la yahtaju ila shay bal kullu khalaiqi mutajuna ilayhi. Saboda Abdullahi ibn Abbas ce shi abin nufi da buƙata, ma'ana shi Ubangiji ka sani tunda ya ce lam yalid wa lam yulad, to dole aka yafa zai zama yana buƙatar cin abinci. To shi Allah baya buƙata kan wannan. Wala ya sharbu, don aka zai zama yana neman abin da ya sha, shi Allah baya buƙata kan wannan. Saboda abin haihuwa ne, saboda shi lam yalid ba haife shi ba, saboda kuma walam yulad shi bai haifa ba. To ila shay'in Allah bai buƙata kan wani abu. Ma'ana sai ya ce Abdullahi bin Abbas dukkan halittun Allah gaba ɗaya masu nema ne zuwa wajen shi. Ta saboda ya za ku ce kawai za ku yi ba da annabawa, ku yi ba da annabawa sallallahu alaihi wasallam.
Ruwa annabi alaihi salatu wassalam annahu qala li Aishata la tanami hatta ta'amali arba'ata ashiya hatta taktimil qur'an wa hatta taj'al al anbiya ilayki shifa yawm al qiyamati taj'al wa hatta taj'al al muslimina radina anki wa hatta taf'ali hajjatan wa umratan. Fadakala alayhi salatu wassalam فبقيت على الفراش حتى أتم صلاته. فلما أتمها قالت يا رسول الله فداك أبي وأمي أمرتني بأربعة أشياء لا أقدر في هذه الساعة أن أفعلها. فتبسم رسول الله صلى الله عليه وسلم وقال إذا قرأت قل هو الله أحد فكأنك كتمت القرآن، وإذا صليت علي وعلى الأنبياء من قبلي فقد صرنا شفعاء لك يوم القيامة، وإذا استغفرت للمؤمنين فكله رادون عنك، وإذا قلت سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر فقد حججت وأتبرت. To shine Nana Aisha take cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da ita, ya Aisha, na shigo ce, ya ke Aisha, kake sake ki bacci a wannan daren har sai kin aikata wasu abubuwa guda huɗu. Na umarce ki akwai wasu abubuwa guda huɗu sai kin yi su, kake sake ki bacci. Na farko, a yau nake so ki sauka alqur'ani. Na biyu, a yau nake so sai annabawa kin yi aikin ayyuka guda huɗu ne. Ɗaya aikin a yau nake so ki sauka alqur'ani. Aiki na biyu kuma so nake duk annabawa sai sun zama mai ceto a gare ki. Sannan kuma dukkan musulman duniya gaba ɗaya sai sun yarda da ke. Aiki na uku. Aiki na huɗu kuma ina so a yau ki hajji da umara. Annabi ya gaya mata wannan. Da sai wasu hikimomi da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake gaya mata shi. To shine sai zama sai ta ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ma'ana yana kan shimfiɗarsa, ma'ana yana sallah. Bacin ya shigo ya same ta haka a zaune, sai ya gaya mata, ko sai ta ga Annabi ya kabar sallah, ya kama sallah har sai da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya cika sallarsa. Sai ta duka ga wata, ya Rasulullah, sadaka kai fansa ne ga uwata da ubana, ya Rasulullah. Sadaka na ji ka umarce ni cewa yau sai na yi wasu abubuwa guda huɗu kan bacci, kuma ni gaskiya ba zan iya ba a ce a wannan in sauka alƙur'ani, in yi wa in yi waye, sannan kuma in hajjin umra. Ta faɗa mai shaka ba zan samu ikon yin wannan ba. To shine sai ta ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam fata basama Rasulullah, sai ta ga manzo Allah ya yi murmushi, sai ce ya Aisha, idan ki karanta suratul Ikhlas, ma'ana ita ce qul huwallahu ahad, saboda idan ki karanta ta Allah zai baki ladan yin sauka alqur'ani. Saboda lalle mu dage a cikin wannan kwanaki 10 cikin askarin mu, wanda zai iya yin ma'ana kafa 10 yayi, wanda zai yi kafa 50 yayi, wanda zai yi kafa 100 yayi, wanda zai yi kafa 300 yayi, wanda zai yi 1000 yayi, wanda kullum zai dubu dubu har kwanaki sun wuce, saboda zai samu lada mai girma. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya karanta suratul Ikhlas kafa uku za ba shi ladan kwato. Ya gashi ya umarci matar shi, idan kin karanta Allah zai baki ladan kamar kin sauka alqur'ani. Idan kuma kike salati a gare ni da annaba, kika ce Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala al-anbiya, sadaka daga annabawa misali wanda suka wuce, to za mu zama da ni da annaba mun zama masu ceton kira tashin kiyama. To ashe duk wanda ke ma annabi sallallahu alaihi wasallam salati, ashe zai zama yana zai ceci annabi, annabi sallallahu alaihi wasallam zai ceci tashin kiyama. Domin ya ce idan kika yi min salati da annabawa za mu zama ne masu ceton kira tashin alkiyama. To shi yasa Allah ma ce inna Allaha wa mala'ikatu yusalluna ala nabi, lalle Allah subhanahu wataala wanda ke faɗi da sama lare yana ma annabawa masa salati, da mala'iku su suna salati. Ba fili mari mane sirga sun yi salati, ba kuma a ma'ana amri a murari suna taba annabi sallallahu alaihi salati, ba wanda sana dinawa. Saboda idan mutum yana annabi sallallahu alaihi salati, to zai zama annabi shi zai cece shi na tashi kiyama. Sannan annabi ke ce mata fa idan kika nema mummune gafara, saboda idan misali mutum ya ce Allahumma akfili wa lil mu'minina, Allah gafarta min, saboda da dukkan wani gaba ɗaya, to dukkan mu wani za su zama sun yarda da ki. To saboda lalle mu dage mu dinga nema ma mumunai ma'ana idan mutum ya tashi nema ma'ana zai tuba ya ce Allah gafarta min Allah gafarta dukkan musulman, ma'ana gaba ɗaya tun daga zamanin Annabi Adam har tashi kiyama, al'umma Annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah gafarta mana gaba ɗaya. Ka nema kanka gafara, ka nema mummune gafara, kai ma ka shigo cikin nan. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mata idan kika ce subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah wallahu akbar, to saboda Allah kamar kin yi haji da umra ne, ma'ana Allah zai baki ladan haji da umra. To saboda a wannan kwanaki guda 10 na watan Zulhijja mu dage mu yawaita wannan tasbihin, ko idan mutum zai iya 10 ya dinga yi kullum, idan mutum zai iya 20 ko 50 ko 100, saboda in 1000 ne ma kai za ka samu darajoji. Annabi ya ce duk wanda ya kanta wannan, ma'ana za ba shi ladan haji da umra. Saboda mu dage a cikin askarin mu sa suratul ikhlas. Saboda ko da 10 ƙarshe ta wuce, Allah ta'ala dai in kai zai baka lada kullu Allah maka to bi sa cikin askarin. In ma mutum zai iya kulle daga kullu dubu hawa ta shekara ma ta zago, saboda za ka samu darajoji a wajen Allah da kusanci. An Ali bin Abi Talib radiyallahu anhu annahu qala alayhi salatu wassalam man qara suratul ikhlas ba'da salatil gadati ashara marratin lam yasil ilayhi dhanbun wa in jahadahu shaytan wa hiya suratun makkiyatun wa hiya arba'u ayatin wa khamsa asharata kalimatan wa sab'ata wa arba'una harfan. Imam Ali ma'ana ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya karanta suratul ikhlas, ita ce qul huwallahu, ma'ana a sallah asuba, ma'ana bayan an sallah asuba a cikin zikirai dama ana so in an sallah asuba mutum ya ta dan yin zikirori har rana ta gudu, ba su arkwanta haka. To saboda haka a ciki sai mutum ya sa suratul ikhlas kafa 10, to zai zama babu wani zunubi, Allah ta'ala zai gafarta zunubanka. Gashi kuma in ka to 10 kenan, uku ma daidai, ma'anan kanta kafa ku Allah zai baka ladan kamar kai sauka alqur'ani. To kafa 6 ladan sauka 2, kafa 9 ladan sauka 3. To kaga kafa 10 shikenan kawai ba sauran zunubai. Saboda ko da shi dan yarin jaye kai da yarin jaye ka samu kanta ta, ko da kana yi wata shi dan sai zama ya manta, a'a ka daure ka ci gaba da yi. Saboda kuma ko da ce ma'ana kai wani sabo, shi dan yarin jaye kai wani sabo wanda yake ka zo ka tuwo Allah zai karɓa, sannan kuma an karanta kuma sai Allah ya sa a goge ma zamanka. Domin ita suratul ikhlas, je Imam Maliki cewa ita a Maka aka sauka da ita, tana da ayoyi guda 4, sannan kuma tana da kalmomi 15, sannan tana da harafi 47. Wa an Ubay bin Ka'ab radiyallahu anhu annabi alayhi salatu wassalam annahu qala man qara'a suratul ikhlas qul huwallahu ahad marratan wahidatan ada wallahu ta'ala min al-ajri kamithli ajri mi'ati shahid. Saboda Ubay bin Ka'ab yake cewa annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya karanta suratul ikhlas ma'ana kafa ɗaya, Allah zai ba shi lada kamar ladan ma'ana shahidi 100. Ma'ana a cikin falalan Allah da rahamarsa, ma'ana shi alqur'ani gaba ɗaya Allah ce wa duna zulmi min alqur'ani ma huwa shifa, shi alqur'ani waraka ne, amma wala yazidu zalimi illa saraka, ba abin da ya kara ma zalimai da kasu da kai asara. To saboda shi alqur'ani shine babban ma'ana asibiti, shi alqur'ani shine babban magani, babu kamar sa, tun Allah ya zama shifa. To saboda idan mutum ya karanta suratul ikhlas, ita shugaban surorin alqur'ani, Allah ta'ala zai baka lada a cikin falalarsa da rahamarsa. To ita aka ce falalan Allah da rahamarsa, ma'ana a ce duk halittar shi gaba ɗaya Allah ya ba su wata falala da rahama, ko ne ya ba shi so biliyan biliyan. To gaba da a yi so ma'ana ko da mutum Allah ya ba shi falalan Allah biliyan so biliyan duk halittar Allah, to ai haka ba adadi. To kamar a sa allura a cikin teku, abin da Allah ta dawo shi da a cikin falalan Allah. Saboda wa in tu'uddu ni'matallahi tusa rahma Allah. So domin Allah ce wa rahmati wasal kulli shay. To wannan alqur'ani saboda kada mutum ya ji waladan ya yawa, a Allah ta cikin falas, domin Allah ya ce wala taqulu liman yuqtalu fi sabilillahi amwat, kakkuce waɗanda aka shaƙi kuce mutum. To kai ma Allah ta'ala a cikin sirrin ma'ana sirrin albarkacin alqur'ani, saboda mu kuma al'umma annabi ne, komai ana ninninka mana ne. Anna suratul ikhlas jalilatul qadari shahiratu zikri wa fil hadisi sahih idza akasna marja'aka min al-layli fa qara suratul ikhlas wa qul ya ayyuhal kafirun summa nam ala khatimatiha fa innaha bara'atun min ash-shirki. Saboda ita suratul ikhlas wallahu tana da wani girma da wata daraja wata ke kuma mabayyana. Saboda a bisa mai ambatanta, domin ita suratul ikhlas ya zo a cikin hadisi sahihi, Annabi sallallahu alaihi wasallam idan ka koma shimfiɗa ka inda za ka kwanta, ko shimfiɗa ko gadonka ko katifa ko tabarma, to ka kanta suratul ikhlas da kuma kuliya, sannan sai kai bacci. Can kuma za mu je da Annabi sallallahu alaihi wasallam shi yake karanta ma'ana da qul huwallahu da falaki nas yadda yake yi. To saboda Allah zai kubatar da kai. Saboda in Allah ya da ba za ta ma'ana ba za ka taɓa komawa misali ka ce kai shirka ba, domin ita sura ce ikhlas, Ma'ana sura ce da ke tsarkake bawa. Idan mutum yana karanta da hasken sirrin zai shiga cikin zuciyarka, ya zama baka munafici, baka ƙarya, baka ma'ana ya zama akwai haske ko da shi a cikin zuciyarka na imani. Don Allah mai karanta ta ba zai wannan ba. Waru an Abdullahi bin Abbas radiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam man qara suratul ikhlas inda dulu'i shamsi ashara marratin banallahu baitan fil janna. Wa warada fi fadail suratul ikhlas wa hadithun kasiratun zakar hal Imam Suyudi fi jami'i. Shine Abdullahi ibn Abbas yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya karanta suratul ikhlas idan rana za ta hudo kafa 10, ma'ana kaman wace ruwaya ta baki kenan, ma'ana da an gama sallah asuba ka daure kafin rana ta hudo karanta kafa 10, to Allah zai gina ma gida a cikin aljanna. Ma'ana saboda girman alqur'ani kuma saboda girman suratul ikhlas, ma'ana cikin fallan Allah da rahmarsa. To shine ya zo cikin falala ta suratul ikhlas da kuma hadisai masu yawa wanda Imam Suyudi ya fada a cikin Jami'u Sagir. Saboda ita suratul ikhlas tana da girman daraja wajen Allah. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam man qara suratul ikhlas marratan wahidatan fa ka'annama qara sulusul Qur'an, man qara suratul ikhlas salasa salasa fa ka'annama qara al-Qur'an ajma. To shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya karanta suratul ikhlas kafa ɗaya, ma'ana kaman ya karanta alqur'ani ne, idan ya karanta kafa da za a bashi ladan izu 20. Wanda ya karanta suratul ikhlas kafa uku, ma'ana za a bashi ladan kaman ya karanta alqur'ani gaba ɗaya. Wa qala nabi sallallahu alaihi wasallam man qara suratul ikhlas 21 marratan banallahu lahu qasran fil jannati. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya karanta suratul ikhlas kafa 21, Allah ta'ala zai gida masa ma'ana wata fada, ma'ana ko wani bene a cikin aljanna. Waru Abdullahi bin Abbas radiyallahu anhu man qara suratul ikhlas 51 maratan ghafara Allahu lahu dhunuba 50 sana. Abdullahi bin Abbas ya ce duk wanda kanta qul Allahu kafa 50, Allah zai gafarta masa zunuban shekara 50. Wa qala Abdullahi ibn Mas'ud radiyallahu anhu man qara suratul ikhlas 100 maratan fi salati wa ghayriha kataba Allahu lahu bara'atan minan nar. Abdullahi bin Mas'ud yake wanda ya karanta suratul ikhlas kafa 100, ma'ana a cikin sallah ko haka ne karanta, Allah zai rubuta masa cewa wane lalle ya baranta daga shiga wuta, ma'ana a cikin fallan Allah da na masa kuma albarkacin alqur'ani. Warwi an Imam Ali karamallahu wajahu man qara'a suratul ikhlas mi'atayn maratan ghafara Allahu lahu dhunuba mi'ata sana. Imam Ali ce duk wanda kanta qul Allahu sadaka kafa 200, Allah zai gafarta masa zurbin shekara 100. Sannan ba maki ma shi shekarar shi 40 ko 30 ko 50 ya karanta, to in har zai kai shekara 100 ma Allah zai gafarta masa, ma'ana Allah ta'ala zai amana. Allah subhanahu ta'ala mun gode maka Allah da ka ba mu dama Allah makaranta wannan suratul ikhlas muka yi bayani akan ta. Saboda ya ku mutane mu daure mu karasa a cikin wannan 10 ƙarshen watan Zulhijja a cikin zikirin da muka sa domin su ɗauko adadin istighfari da salati da halala da tasbih, to mu sa suratul ikhlas a gaba sau tana falo darajoji a wajen Allah. Shi yasa muka zauna muka karanta domin mu sa cikin askarai. Sannan ko 10 ƙarshe da wuce mutum ta askaranta mara illa masha Allah. Allah ta taimake mu, alhamdulillah.